Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka Rasulu Update, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani shiri da za ku ji yadda Donald Trump yake ƙoƙarin shirya wani makirci na yaudara ga ƙasar Iran, inda Allah bai bashi nasara ba, kuma dai yana nan yana ta fafutuka a kai, amma alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai nasara ba. Wannan yaudara ba komai ba ne sai akan maganar matacin sinadarin matacin uranium na makamin nukiliya, wato wanda aka fi sani dai da uranium. Abin da ke faruwa shine Allamfir ya dage sai lalle Iran ta ba da, ta ƙi amincewa ta bashi. So yanzu kuma ya ɓullo da wani sabon yaudara inda yake so ya amfani da wata ƙasa ta Pakistan domin cewar ya samu a ba da can a ajiye ba tare da an ajiye ta a ƙasar ta Iran ba, domin duka shi tashin hankalinsa shine kada wannan sinadarin ya zauna a ƙasar Iran, kamar komai zai iya faruwa. Ba wani abu yake tsoro ba illa a ce Iran ta ƙera makamin nukiliya, shine babban tashin hankalinsa a duniya. Idan mabiya wannan channel ba su manta ba, na sha kawo muku update akan maganganun da Trump yake yi akan wannan uranium ɗin. To kuma damuwan shi dai guda ɗaya ne akan lalle lalle sai an raba Iran da wannan matacin nukiliya, wanda zahirin gaskiya ci baya ne ga ƙasar Iran, duk da cewar ta yi ikirarin ba za ta ba da ba. Amma yanzu haka muna jira mu ji irin martanin da za ta maida. Shi yana nuna cewar za a ba ma wancan ƙasar ne domin ta ajiye, ba wai su yi amfani da shi ba ko kuma a ƙwace wa Iran gaba ɗaya. To wannan wata shiryayyen al'amari ne wanda kowa ya san cewar ya fi kama da yaudara. In Allah ya yarda ba zai nasara ba. Sai kuma cikin update na gaba, kamar yadda za ku ji dai still dai akan shi shugaban ƙasan kama karya, inda ya yi amfani da wata dama ya yi manipulating ɗin kasuwa, wato kasuwar stock market. Yana amfani da wannan yaƙi yaƙin da ke faruwa a lokacin da ake tsaka da yaƙin, sai ya je ringa manipulating ɗin kasuwar. Ku biyo mu domin jin yadda ta kasance. Sannan kuma sai zazzafan martanin da ƙasar Iran ɗin ta ƙara mayarwa ga ƙasar Amurka. Kai, al'amarin yana mana daɗi. Yan uwa, kai sauraro lafiya. Kada ku manta ku ci gaba da mana subscribe da like da kuma sharing.
Babbar magana, wai za a kai tataccen uranium ɗin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran zuwa ƙasar Kazakhstan. Wannan labarin da ɗumi sa hukumomin Kazakhstan da kuma wato hukumar nan mai kula da yaduwar makamin ƙare dangi ta nukiliya ta duniya, wato IAEA, International Atomic Energy, ta bakin shugabansu wato Rafael Grossi, sun tabbatar da cewa akwai yiwuwa idan aka kai ƙarshe tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran akan batun yarjejeniyar tsakaita wuta ta dindindin, to ana sa ran za a miƙa wato wannan gyararren uranium ɗin na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ake cewa enrichment uranium stockpile zuwa ƙasar Kazakhstan domin a ajiye shi can. Ƙasar Kazakhstan ta ce ta shirya karɓar wannan uranium na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To, mu koma baya mu yi waiwaye mu ji menene ya jawo wannan magana. Kamar yadda kuka sani dai, a yarjejeniyar da ake cike da yi a halin yanzu tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar wato Amurka, akwai batun ɗauke tacaccen uranium ɗin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran a kai shi wata ƙasa a jiya. To kenan suna nuhin cewa wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran za ta ci gaba da developing wannan tacaccen uranium ɗin har ta kera makamin ƙare dangi wanda duniya take cewa tana Allah wadde da shi. To amma ita ma ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sha faɗin cewa fa ba buƙatar ba ne kera makamin ƙare dangi a halin yanzu, da tuntun ta kera. Kawai dai tana yin wato nukiliya ne na zaman lafiya, wato na lantarki da sauran abubuwa na yau da kullum. To me abu ya rantse mara abu ya rantse. Jamhuriyar Musulunci Iran ta sha faɗin cewa ba za ta miƙa ma kowa ta cin uranium ta ba a duniya gabaki ɗaya. Sannan kuma Amurka ta ce ita kuma dole sai an miƙa ta cin uranium ɗin zuwa wata ƙasa, ba ta yadda a riƙe shi Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba. To a halin yanzu ina so in tabbatar muku da cewa muna jira mu ji sabon martanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran za ta mayar akan batun miƙa wato tataccen uranium ɗinta zuwa ƙasar Kazakhstan. Shin Iran ɗin za ta yadda a kai wato tataccen uranium ɗinta Kazakhstan, ko dai ba za ta yadda ba, za ta ci gaba da hawa kujerar naki kamar yadda ta saba a baya? Sai dai shi Rafael Grossi, wato baturen Hukumar nan mai hana yaduwar makaman ƙare dangi ta IAEA, wato Rafael Grossi, ya tabbatar da cewa idan har aka kai ƙarshe tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka, to akwai yiwuwar za a miƙa wannan wato tataccen uranium zuwa ga wata ƙasa, ba za a ci gaba da barin shi zuwa ga ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci Iran ba. Sannan kuma duk wani yunkuri na ci gaba da haɓaka wato shi uranium din na ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran zai samu tasgaro, kasancewa karnukan farauta IAEA suna nan cikin ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Domin kuwa da zarar an daidaita tsakanin ƙasar Iran da Jamhuriyar Musulunci, to za a dawo da IAEA Watchdogs cikin ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran su ci gaba da aiki, biyo bayan korarsu ɗin da aka yi tun shekarar 2025 ɗaya ta gabata. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku, wai mafarki ake yi ko da gaske ne Jamhuriyar Musulunci za ta aminta ta miƙa wato tataccen uranium ɗinta zuwa ga wato wata ƙasa a duniya, ko wace ƙasa ce, ko kuwa dai kuna ganin Iran ba za ta yadda ba? Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya sa mu dace, na gode. Ƙasar Iran ta caccaki Donald Trump, sannan kuma ta kira shi mai karya alkawali, sannan kuma mai karya dokokin yarjejeniyar tsakaita wuta ta duniya gabaki ɗaya, wanda aka zarge shi da karya dokoki ko kuma a ce yarjejeniyar tsakaita wuta har sau uku. Mai ba jagora addinin Musulunci ta Iran shawara, wato Muhsin Raza'i, ya zargi shugaba Donald Trump na Amurka da saba yarjejeniyar tsakaita wuta har sau uku, sannan kuma ya kira shi da suna maciyi amana. Kamar yadda kuka sani dai, Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka suna tattaunawa akan batun yarjejeniyar tsakaita wuta ta dindindin, wadda aka samu yarjejeniyar tsakaita wuta ta wucin gadi wadda aka fara tun tsawon wato wata ɗaya da wani abu da ya wuce. Wannan yarjejeniya ta samo asali ne a wani zaman da aka yi a babban birnin Islamabad na Pakistan tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To yanzu kwatsam ana zaman zama sai aka ji ƙasar Amurka ta kai farmaki, sannan Amurka ta ƙi amincewa ta janye wannan wato shingen da ta sa a cikin teku na yankin Arabian Sea na wato mashigin Hormuz, sannan kuma ta kai har yayin da ake yarjejeniya ta lumana. To kenan wato abubuwan da suka sa ita ƙasar Amurka take ci gaba da zama a matsayinta ta maci amana, sannan kuma mai taka yarjejeniyar tsakaita wuta, mai tsallake haddi, wanda shi Muhsin Raza'i ya tabbatar da duniya cewa ko so nawa za a yi alkawari da Donald Trump, to sai ya karya shi, ko so nawa za a yi amana da ƙasar Amurka, sai sun ci ta. A halin yanzu dai ƙasar Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da caccakar ƙasar Amurka da wannan munanan ɗabi'u nata na cin amana da kuma wato karya alkawari da ƙarya da farfaganda da shi Donald Trump yake na cewa ya kai ƙarshe da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato a halin yanzu babu wata barazana tsakanin su. Wato jagora addinin Musulunci ta Iran dai, kamar yadda kuka sani, an daɗe ba a ji maganar shi ba ko kuma wani umarni da yake bayarwa, amma dai lokaci bayan lokaci mai magana da yawun na wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ko kuma a ce jagora addinin Musulunci ta Iran, sannan kuma mai bashi shawara, wato Muhsin Raza'i, yakan fito ya yi shagube ya wasu maganganu akan halin da ake ciki a yanayin da ake ciki a halin yanzu. To amma sai dai ana ganin cewa Amurka ba da gaske take yi ba na cewa tana so a kawo ƙarshen wannan wato yaƙi da ake yi, wanda ake so a kawo yarjejeniya ta dindindin. Amurka ta ce ba ta buƙatar yarjejeniya ta dindindin. To amma ita Iran ta ce za ta saurari yarjejeniyar tsakaita wuta ne kaɗai idan dai har aka ba ta garantin cewa ba za a sake kai mata farmaki ba ko da nan gaba. Yanzu dai ana jira a gani, shin Amurka za ta amince da buƙatar wato Jamhuriyar Musulunci Iran na cewa za a ba ta kariya ta dindindin ba tare da an farmake ta ba na tsawon lokaci, ba tare da an dawo yaƙi ba, ko kuma yaya? Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Shin a ganin ku wannan zargi da shi Muhsin Raza'i yake ma Amurka da Donald Trump na cewa su mutane ne maciya amana, maƙaryata, masu karya alkawari, shin gaskiya ne ko kore ba gaskiya ba ne? Idan kun yadda ko ba ku yadda ba, ku aje a comment section. Allah ya sa mu dace, na gode. Jama'a, ƙasar Amurka na cikin 'yan lukutar masifa. Jama'a, duk alamun tashin kiyama Amurka ya riga ya kama. Sannan babban abin da ƙasar Amurka take ta hitsana ta hitsoro ya faru shi ne yake faruwa a halin yanzu. Jama'a, ku yi haƙuri, ba zan samu baku labarin nan cikin nishaɗi yadda ya kamata ku ji shi tangararo ba saboda matsalar muryata, ina fama da mura. Amma na rantse sai na baku wannan labarin ko yaya ne. Ƙasar Oman ta hau kujerar naƙi, ta ce ba za ta shiga wato Board of Peace na ƙasar Amurka ba wanda Donald Trump ta yi introducing. Wato akwai wani league wanda shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump introducing, wanda yake son ƙasashen duniya su shiga, wanda yake zama kamar kishiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ne. Shugaban ƙasar Amurka shine zai shiga, zai zama wato shugaban wannan zauren.
Na Board of Peace, wato wai wata ƙungiya ce kuma a ce wani zaure ne zai wanzar da zaman lafiya na duniya. Kenan babban muradin kafa Majalisar Ɗinkin Duniya, shi wannan abun yasa Donald Trump yake so ya yi takun sa'a, kuma a ce ya kwaikwaya, ko kuma a ce ya ƙwace aikin Majalisar Ɗinkin Duniya mai ƙasar Amurka kaɗai. Dama ko yanzu ana kuka da cewa Amurka, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, ya amshin shata Amurka ce. Duk wani abun da Amurka za ta yi, sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta mara mai baya. Sannan duk wani abun da Amurka ta ƙi, sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi watsi da shi. To haka ma ana zargin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya karar farautar ƙasar Amurka ce, balle a ce yanzu an bari wannan Board of Peace ɗin ta Donald Trump ta yi tasiri, ƙasashen duniya sun shige ta, to kenan zai zama shine shugaban ƙasa ƙwallin ƙwal na duniya ga baki ɗaya. Wanda a halin yanzu duk wata ƙasa da ta san ciwon kanta ta yi watsi, ta ce ba za ta shiga ba. Irin ƙasashen Turai ma, irin su Germany, irin su Faransa, sun ce ba za su shiga ba, sannan sun yi fatali da wannan buƙata da Donald Trump. To ƙasashen Larabawa ma da ake ganin kamar suna zama yan amshin shata a ƙasar Amurka sun yi watsi da ita. Dama Iran ta ce ba da ita ba, sauran ƙasashe sun ce ba za su shiga ba. To yanzu Oman da ake gani kamar cewa ƙasa ce wacce ba za ta iya taka ma ko takule ma ƙasar Amurka hanci ba, ta ce ba za ta shiga wato wannan ƙungiya ba, ko kuma wannan zauren majalisa wanda Amurka za ta jagoranta. Sannan kuma sun ce ba za su gyara alaƙar su da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ba, wato babu su babu Yahudu, babu su babu Yahudawa, ba za su yi alaƙa da ƙasar Yahudawa ba. Wannan shine babban martanin da Oman ta mayamma da ƙasar Amurka akan buƙatar shi mahaukacin kare Donald Trump na cewa ya zama wajibi ƙasashen Larabawa su je su gyara alaƙar su da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, sannan ƙasar Pakistan ta gyara alaƙar ta da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, sannan ƙasar Iran ta gyara alaƙar ta da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, idan dai suna so su zauna lafiya. To tun ranar dama Saudi Arabia ta mai da martani, sannan Dubai ma ita bata ce komi ba a halin yanzu akan wannan magana. To amma irin Oman da Bahrain sun ce ba za su yi alaƙa da Yahudu ba, wanda ake ganin wannan magana tasu za ta iya jawo hushin Amurka da mahaukacin kare Donald Trump a kansu, wanda zai ɗauka wani mummunan mataki a kansu. To amma dai sun zaɓi su fuskanci wannan barazana ta ƙin ƙari da su je su yi alaƙa da ƙasar Yahudu da ƙasar Yahudawa. Saboda haka mu zuba ruwa ƙasa mu sha. Larabawa sun fara gano cewa Amurka ba za ta iya kare su daga bala'in Allah idan Allah ya jarabce su ba, ko kuma Allah ya aiko wata ƙasa ta turmushe su ba. Saboda haka dole ne su yi taka tsantsan wuri mai biyayya. Wato yanzu kenan ba akan kowace irin buƙata ba ce za su mahaukacin kare biyayya akan ta kamar yadda suke yi a baya. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin ya kuka ji wannan labari na yanzu ƙasashen Larabawa sun fara kallon idanun mahaukacin kare Donald Trump da ƙasar Amurka suna cewa ba za mu yi abin da kuka ce mu yi din ba? Shin kuna ganin wannan alamar nasara ce ko kuwa ba nasara ba? Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.
So fa a rahotannin da zafi-zafin su, dakarun da ke kare juyin juya halin Jamhuriyar Musulunci sun bayyana cewa sun kai waɗansu jerin hare-hare a guraren taruwar rundunar sojojin ƙasar Amurka da ke yankin Gabas Tsakiya a ƙasar Kuwait, yayin da a ɓangaren ta Kuwait ta bayyana cewa ta yi nasarar kakkaɓe makamai masu linzami da kuma jiragen nan marasa matuka wanda aka aiko su daga cikin gidan ƙasar Iran. A cikin wasu sabbin rahotannin da ke fito a halin yanzu, dakarun juyin juya halin ƙasar Iran sun bayyana cewa sun kai waɗansu jerin hare-hare a ƙasar Kuwait, wani sansanin sojin ƙasar Amurka, wanda suka bayyana cewa daga wannan guri ne aka kawo harin da ya lalata wani tushen yankin sadarwa a Sirik da ke yankin Hormozgan a kudancin ƙasar ta Iran. A cikin sanarwar wadda dakarun na IRGC Corps suka wallafa kuma aka wallafa wannan rahoto a Fars News Agency, sun bayyana cewa sun yi nasarar lalata sansanin sojin ƙasar Amurka wanda suke zargi ta nan ne aka yi amfani gurin kai hari akan turken sadarwa a yankin Hormozgan na kudancin ƙasar Iran, inda dakarun juyin juya halin suka bayyana cewa sun yi nasarar lalata wannan sansani baki ɗayansa. Sai dai a gefe guda kuma, hukumomin ƙasar Kuwait sun bayyana cewa tsarin kariyar sararin samaniyar ƙasarsu ta yi nasarar kakkaɓe makamai masu linzami da kuma waɗansu jirage marasa matuka wanda aka aika yayin gabatar da ɗaukan matakin soja a yankin. Rahotannin sun bayyana cewa an ji ƙarar da ke bayyana zuwan hare-hare yayin da dakarun sojin ƙasar suka himmatu gurin ɗaukan matakan kota kwana a yayin faruwar al'amarin. Jim kaɗan bayan afkuwar al'amarin, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Kuwait ta yi Allah wadai da abin, Inda ta bayyana wannan al'amari a matsayin abin da ka iya kasancewa silar wargaza zaman lafiyar yankin, musamman a wannan lokaci mawuyaci. Wannan sabon rikici dai ya biyo bayan sabbin hare-haren da ƙasar Amurka ta bayyana cewa ta kai a cikin gidan ƙasar Iran a ƙarshen makon da muka yi bankwana da shi, yayin da a ɓangare guda ƙasar Iran ta bayyana cewa tana ci gaba da gabatar da martani sakamakon wannan ƙudurin tsagaita wuta wanda ake zargin cewa ƙasar Amurka ta karya shi, yayin da a ɓangare guda kuma Amurkan ke zargin cewa ƙasar Iran ta karya wannan mataki, yayin take zargin cewa ƙasar Iran tana gabatar da waɗansu abubuwa wanda za su iya kawo karyewar tsaro ko kuma abin da ta kira rashin zaman lafiya ko kuma yunkurin kare dakarunta, lafiyarsu da tsaronsu da ke wannan yanki. Zuwa wannan lokaci dai ana ci gaba da samun martani da kuma bayanai masu karo da juna, yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da kiraye-kirayen tabbatar da cewa an bi dokokin da aka cimma na tsagaita wuta domin lafawar tashin hankalin da ke yunkurin sake dawowa a wannan yanki. Abin tambayar dai a nan shine, kana ganin wannan rikici zai tsaya ne a halin yanzu ko akwai yiwuwar sabon tashin hankali a wannan yanki? Ka bayyana ra'ayinka.
An zargi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da yin trading a yayin fada tsakanin ƙasar Amurka da Iran. An tabbatar da cewa Donald Trump ya sayi share ta kamfanin Palantir, wato kamfanin Palantir na AI wanda ake amfani da shi a wajen yaƙi. Kafin a fara amfani da wannan AI a wajen yaƙin, Donald Trump ya siyi share wannan kamfani a lokacin da bata da daraja, amma bayan fara wannan yaƙi kamfanin Palantir ɗin shiyarsa ta tashi sosai, wadda za ta ba wa shi Donald Trump wato riba mai tsananin yawa a kuɗin da ya sa a wannan kamfani. Duk da ana zargin aikata haka a shauran kamfaninnika da ake hada-hada hannun jarin su, amma wani AI ne shi wannan Palantir ɗin da aka yi amfani da shi wajen yaƙi? Wannan kamfani na Palantir asalinsa 'yan ƙasar Isra'ila ne suka samar da shi. Shi AI ɗin shi ne ake amfani da shi wajen kai hare-hare, wato shine yake calculation da lissafe-lissafe na ina ya kamata a kai hari, kuma yaya za a tsara harin da kuma kai harin, wanda ana zargin cewa ƙasar Ingila ma tana tunanin fara amfani da AI wajen kai hare-hare idan za ta kai hari wani guri. Amma yanzu an tabbatar da cewa ana amfani da wannan ita software ta Palantir a ƙasar Ukraine, yayin da ake amfani da ita wajen sarrafa drones ɗin da ake harbawa cikin ƙasar Rasha. Har kafar yaɗa labaran CNN ta fitar da bayanai ga yadda ake tsara waɗannan hare-hare daga ƙasar Ukraine ana amfani da wannan software ta Palantir. Wato amfani da AI a fagen daga abu ne da aka haramta shi, amma dai ƙasashe suna ci gaba da ƙarfafawa juna gwiwa wajen yin amfani da shi, saboda AI a yaƙi abu ne mai matuƙar haɗari wanda haɗarinsa ka iya zama barazana ga tsaron duniya nan gaba. Saboda akwai wani drone da suka taɓa testing, wanda wannan drone idan aka harba shi, wato aka yi targeting ɗin mutum, ya san wannan mutumin da zai je gurinsa, to fa wannan mutumin babu yadda zai iya ɓuya. Duk inda kai ka shiga, wannan drone zai iya bin ka ko ina ne, domin AI aka yi amfani da shi, ya san yadda zai yi driving ɗin kansa ya kuma kaucewa duk abin da ya kamata ya kaucewa, sai ya cimma burinsa ko ta halin kaka. Sai dai idan cikin wani abu ka shiga wanda drone ɗin ba zai iya shiga ba, shine kadai zaka tsira. Amma in dai a filin Allah Ta'ala kake kuma aka yi tagging ɗinka da irin waɗannan drone da suke amfani da AI, to fa babu wani abu da zai hana wannan drone ya bi ka duk inda kake, kuma kai kadai. Idan kun kai ku 1000, wannan drone kai kadai isa ne, kai kadai zai bi. Kuma gashi dan kankani ne drone din, gashi da sauri, wanda yana zuwa inda kake zai fashe ko kuma ya harbe ka da bindigar da take jikinsa in na bindiga ne. Idan kuma na bom ne, yana zuwa zai fashe, wato ya tarwatse, ya sheke ka ko kuma ya ji maka rauni. Drone yana da matuƙar hadari a yaƙi, kuma ba abu ne wanda za a so a ci gaba da amfani da shi a fagen daga ba. Ɗan shi Wadata Sub sun kawo muku sabon subscription wanda za ka sa 1,500 su baka 5 gig tsawon wata guda cir. Sauke manhajar ɗan shi Wadata Sub domin siyan data mai sauƙi. Ƙasar Iran ta dakatar da sulhun da ake yi tsakaninta da Amurka gabaki ɗaya. Wato ta katsa duk wata hanya ta communication da ake tattaunawa a tsakaninta da ƙasar Amurka. Ta ce ba za a ci gaba da wannan tattaunawa ba saboda wasu dalilai. Amma menene dalilan da yasa ƙasar Iran ta katse wannan zaman tattaunawa da ake yi gaba ɗaya? Ta katse wannan tattaunawa ne saboda Isra'ila ta ci gaba da attacking ɗin ƙasar Lebanon, yadda yau aka tashi da safe tana kai hare-hare mafi muni a cikin wannan ƙasa ta Lebanon. Waɗannan hare-hare da ake yi a ƙasar Lebanon suna daga cikin dalilin da yasa ƙasar Iran ta janye daga zaman wannan yarjejeniya, har kuma tana barazanar ƙare rufe Hormuz, wato za ta ci gaba da rufe Hormuz wanda ta buɗe shi tun bayan kwana kusan 4 da suka wuce. Daɗin daɗawa kuma, yau an tashi da sanyin safiya Donald Trump ya ƙara kaiwa ƙasar Iran hari, inda ya kai hari kan radar system ɗinta, wato system ɗinta wanda take harbo abubuwan da suka shiga sararin samaniyar ta.
Ya kai hari domin ya lalata shi, inda ita ma ƙasar Iran ta ƙara kai hari ƙasar Kuwait, saboda daga base ɗin ƙasar Kuwait aka harbo wannan makami ya dira a cikin ƙasar Iran. Saboda haka yaƙi na neman sake ɓallewa, wanda ƙasar Saudiya ta fito ta yi Allah wadai da kai harin nan da ƙasar Iran ta yi zuwa Kuwait, amma ba ta yi Allah wadai da harin da Amurka ta kai a kan ƙasar Iran ba. Daɗin daɗawa dai kuma da maganganu irin na Donald Trump da yake yi ba kai ba gindi, da safe ya ce an samu daidaito, da yamma ya ce ba a daidaita ba, gobe washe gari ya ce a kai hari, da daddare kuma ya ce a'a, zai ƙara kai mummunan hari. To maganganun nasa dai kwan gaba kwan baya, ba kai ba gindi. Waɗannan dalilai suna daga cikin dalilan da ya sa ƙasar Iran gaba ɗaya ta sauka daga kan wannan tattaunawa da ake yi tsakaninta da ƙasar Amurka, wanda wannan ba ƙaramin matsala ba ce da za ta ƙara shafar kowa, domin farashin mai zai iya komawa kuɗinsa na da, alhalin mai baya yake, to kuma zai iya dawowa ya ci gaba da yin tsada. Za mu zuba ido mu gani wani mataki ne ƙasar Amurka za ta ɗauka. Sauke manhajar ɗan shi wadata sub domin siyan data mai sauƙi. Dangantakar ƙasar Amurka da China kullum ƙara tsamari take, yayin da gwamnatin Donald Trump ta hana ba da biza gaba ɗaya ga ɗaliban China, sannan kuma ta hana ga wasu ƙasashe da dama. Kai yanzu haka ma gwamnatin Amurka ta hana University Harvard karɓar ɗalibai daga kowace ƙasa, saboda tana zargin ɗaliban jami'ar da goyawa Palestine baya da kuma haɗa zanga-zanga domin bijirewa abubuwan da ke faruwa a ƙasar Palestine. To sai dai kuma ita jami'ar ta maka shugaban ƙasar a kotu domin ta ƙalubalanci wannan mataki da ya ɗauka. Shin kotun za ta yi nasara ko kuwa shugaban ƙasar ne zai nasara? Muna zuba ido mu gani.
Tofa da ɗumi-ɗumi, wasu rahotanni da ke fito a halin yanzu, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana matuƙar damuwa akan matakan sauƙaƙa wa Iran waɗansu takunkumai wanda ke kan ƙasar a wannan lokaci. Waɗansu sabbin rahotanni da ke fita a halin yanzu sun bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump ya nuna matuƙar damuwa kan yiwuwar sauƙaƙa wa ƙasar Iran wasu daga cikin hanyoyin tattalin arzikin ƙasar, matuƙar aka samu cimma matsaya tsakanin ɓangarorin rikicin a wannan lokaci. A cewar rahotanni, a halin yanzu ana mai cigaba da tattaunawa akan waɗansu al'amura da suka shafi shirin nukiliyar ƙasar Iran da kuma waɗansu matakan tattalin arziki da kuma abin da aka bayyana a matsayin takunkumin da aka ƙaƙaba wa ƙasar a cikin shekarun da suka gabata a baya. Rahoton ya bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka ya furta cewa yana cikin matsananciyar damuwa akan dukkanin wani abu da zai bawa ƙasar Iran damar sauƙamar takunkumi da sadata da dukkanin tattalin arziki ko kuma dukiyar ƙasar, wanda ya bayyana cewa akwai matuƙar abin fargaba akan cewa a bawa ƙasar Iran damar tattalin arzikinta matuƙar ba a samu cimma ƙudurin da zai warware dukkanin abubuwan da ake samun takun saƙa tsakanin ƙasar da Amurka ba. A ɓangare guda kuma, masu shiga tsakani suna ganin wannan al'amari shine kaɗai mafita wanda zai haifar da warwarewar takaddama tsakanin ɓangarorin guda biyu, tare da haifar da sabuwar fahimtar juna a tsakanin ƙasashen da suke cikin wannan al'amari na rikici, tare da haifar da sabuwar fahimtar juna a nan gaba. Masana harkokin siyasa da tsaro dai na ci gaba da sanya idanu kan matakan da za a ɗauka da kuma shin za a cimma wannan yarjejeniya a nan kusa, kasancewa al'amarin yana da matuƙar tasiri a fannin ci gaba da kuma tattalin arzikin ƙasar Iran da kuma yadda wani al'amari zai magance tashe-tashen hankula a yankin da Gabas Tsakiya. To sai dai babban abin tambaya a nan gurin shine, kana ganin cimma ƙudurin sasanci tsakanin ƙasar Amurka da Iran zai warware takun saƙa tare da rikice-rikicen da ake fama da su a wannan yankin na Gabas Tsakiya, ko kuwa al'amarin zai ƙara haifar da wata zafin muhawara ne a nan gaba? Menene ra'ayinka? Sofa a labari da zafi-zafinsa, ƙasar Iran ta ƙaryata rahoton murabus ɗin shugabanta, inda ta ayyana labarin a matsayin labarin ƙwanzon kurege. Me ya bayyana zuwa yanzu? A cikin wasu sabbin rahotanni da suka fita a baya-bayan nan, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙaryata rahotannin da suka yi yawo a kafafen sada zumunta a ranar Lahadi, inda ake bayyana cewa shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya yi murabus tare da miƙa takardar ajiye aikinsa ga jagoran kolin ƙasar, inda Iran ta bayyana wannan rahoto a matsayin labari wanda bai inganta ba. Yayin da hukumomin ƙasar suka bayyana cewa shugaban Pezeshkian yana ci gaba da gabatar da ayyukansa kamar yadda doka ta tanada. Waɗansu rahotanni na murabus ɗin nasa sun fara yaɗuwa a manyan kafafen sada zumunta na duniya. Rahotanni sun yi ikirarin cewa shugaban ya ajiye mukamin nasa ne sakamakon zargin da ya cewa dakarun kare juyin juya halin ƙasar na IRGC, inda aka bayyana cewa suna gabatar da abubuwan da suka wuce kima a rawar da suke takawa, har suna shiga waɗansu ayyuka na fararen hula wanda gwamnatin ƙasar ke jagoranta. Sai dai a nata ɓangaren, gwamnatin ƙasar Iran ta ƙaryata wannan rahoto, inda ta bayyana cewa shugaban yana ci gaba da gabatar da ayyukan gwamnati kamar yadda aka tanada. Masu sharhi sun bayyana cewa wannan ƙaryata zargi da ya fito daga ƙasar Iran zai rage wannan raɗe-raɗin zargi da ake ta yayatawa a cikin awannin da suka gabata a baya. To sai dai abin tambayar a nan shine, Kana ganin me yasa waɗannan rahotanni jita suka samu bazuwa a sassan sada zumunta cikin gaggawa? Ka bayyana ra'ayinka. Ka binciki asalin rahoton, yana cikin comment section.
Wato Iran da ta da shugabannin Amurka, ko in ce ministocin Amurka, duk wani mai riƙe da makami a Amurka, ta da su 'yan comedy, content creators, 'yan comedy da kakku kuma, ko kuma ce musu content creators. Yanzu abin da ke wakana ba wani gobe gani, state secretary ne ba, state secretary ne fa na ƙasar Amurka ya fito kansa ya kulle, ya zo yana hauka. Wai ya fito yana magana, UN muke kira, United Nation, Majalisar Ɗinkin Duniya, akan cewa wai ta tura dakaru su buɗe Hormuz, mashigar Hormuz. Wato kirkirar ta fi ƙarfin sarrafa yadda za su yi da su, sun zo suna kawo kuka United Nation, Majalisar Ɗinkin Duniya. Amurka ba ita ce da kusan take da iko ba da Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Har yanzu ba a taɓa yin wani babban branch ba a Amurka na Majalisar Ɗinkin Duniya kamar Majalisar Ɗinkin Duniya da yake can New York, babban birnin New York da ke Amurka, United Nation. Wai kun ji su ne za su zo suna neman taimakon United Nation ba su sun shafa sama da shekaru nawa suna discrediting ɗin abubuwan da United Nation take so. Ita United Nation har yanzu tana nan, so take a bawa Palestine yancin su, kuma ta yi Allah wadai da wannan hararar da suka ce suna kaiwa a Iran. Amma kun ji wannan da yake ya je ya sha giya, ya zama ɗan giya, ya zo yana cewa wai suna neman taimakon United Nation da tura dakaru su tura a je a buɗe mashigar Hormuz. To su turo ɗin, su turo ɗin, kamar yadda Amurka ta da su, kamar yadda Iran ta da Amurka suka zama content creators, to haka ita ma, haka ma Iran za ta maida wayannan dakarun UN ɗin da ake nema su je su buɗe Hormuz, to su ma za su zama yan content creators. Allah kai ko dukan mu ni da kutun da aka fara yaƙin nan mun ga irin gudunmuwar da Iran ta bayar da irin yadda ta fatattake Amurka ta yi mata lalle su yanzu ba ta cikin hayyacin da duk ta da wannan makarrabanta da jami'an duk sun zama yan
To fa manya-manyan kiristocin shugabannin ƙasashe daga sassan duniya gabaki ɗaya sun zo sun hallara a Knesset, sun je suna roƙon wannan Knesset ɗin nan, parliamentary ne fa na Isra'ila fa, suna cewa dan Allah Isra'ila ki yafe mana, mun san cewa Ubangiji yana fushi da mu saboda ba ma nuna miki support, ba ma nuna miki goyon baya wanda ya kamata. Suke fa roƙo fa, suke roƙon Ubangiji dan Allah kada ya haifar musu da masifa da bala'i a ƙasashen saboda ba su nuna wa Isra'il goyon baya kamar yadda ya kamata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za ka ji yau a ce kaga malaminka ko shugaban ƙasar wanda yake wakiltar ra'ayinka ya je wannan parliamentary din, ya je yana roƙon waɗansu daga can ƙedaren banza da na wofi da suke can, su ba ma ruwansu da sabar ƙasar ka wani hali take ciki, su je suna roƙon su dan Allah ku su yafe muku. Ubangijin su ma suke roƙa a bana can ɗin fa ya yafe musu, kada ya fushi da su, saboda sun san cewa in dai baka taimaka Isra'ila ba, to Ubangiji zai cire maka tallafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shirya mana mutanen nan. Wannan an yi abin kunya, an yi abin kunya ka.